Azizan Baba, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Wa zan jira ni ɗana na jira ba ku ba. Firiti ta ce, "Baba, ni kam wannan sandar nake so ka bani in tafi da ita." Baba ya ce, "Wannan sandar da kike gani ƙafata ce, sai dai ki siya." Dadi ya ce, "Ku wuce mu shiga." Abdulaziz da ya gama shan ƙamshinsa a mota ya fito. Azizan Baba ta taso hannunta duk ƙasa ta ce, "Oyoyo baban birni, ka ga biki muke yi, zan kawo muku abinci ma." Dadi ya ce, "A'a, wannan duk taron ne? Ashe uwar amarya ce." Dariya sosai Aziza ta yi tana ƙaunar Dadi sosai. Abdulaziz ya kalla da ya fito zai wuce. "Abdul, je ka can shagon ka karɓo min sweet da biskit." Abdulaziz da ya san Aziza za a ba wa ya ce, "A ina Dadi?" Baba ya ce, "Nan nan nan shagon Hamisu akwai, idan ka fita daga layin nan za ka ga shagon yana kallon kudu." Abdulaziz ya fara tafiya don ya san umarni ne kuma da kuɗinsa za a yi siyayyar. A hankali yake tafiya duk da a gajiye yake, ga yunwa da yake ji. Yana tafiya yana zagin Aziza a ransa. Wasu jakkai ne suka shigo da gudu layin ɗauke da mangalan na yashi. Abdulaziz bai kula da su ba, kawai gani ya yi sun yo kansa. Da sauri ya tsallaka wata babbar kwalbati ya buge da bango, kasancewar a jikin katangar wani gida take. Kamar zai yi kuka ya ji. Yara ya gani suna ta langa-langa a wani fili, nan ya nufa, ya kira ɗaya daga cikinsu. Yaron ya kalle shi ganin bai san shi ba ya sa ya ƙi zuwa. Wani daga cikinsu ne ya ce, "Kai jikan Baba ne fa daga birni yake." Sai yaron ya je har da gaishe shi. Abdulaziz ya ce, "A ina ake saida sweet?" Yaron ya ce, "Alƙur'an ban sani ba." Dafa kansa ya yi yana tunanin mai zai ce masa, sai kuma ya ce, "To biskit fa?" Take ya ce, "Shagon Hamisu ana saidawa." "Yauwa zo mu je ka kai ni." Yaron ya shige gaba Abdulaziz ya bi shi. Katon ya je ya siya babu sai rabi ya samu, haka ma sweet guda biyu ya siyo, don ɗan tireda ne a wajen. Yaron ya ɗorawa suka koma. Aziza tana cikin ƙawaye ana ta biki. Abdulaziz ya wuce ya shiga gida. Ganin Dadi da sauran mutanen gidan suna cin abinci, duk da a tsakar gida ne amma ƙamshin girkin kamar ba a ƙauye ba. Inna Gaji ta ce, "Sannu da ƙoƙari auta, daga dawowarka na ji an ce an aike ka." Murmushi ya yi ya ce, "Sannu Inna." Baba ya ce, "Yauwa Abdulazizu, maza je ka ka raba wa ƙawayen Aziza a ƙofar gida biki suke yi." Baba Tabawa ta ce, "Haba malam, a bar shi ya huta, kawo nan ni na raba musu." Abdulaziz ya ce, "Na gode Baba, wallahi na gaji sosai." Inna Gaji ta ce, "Ga azumi ma kana yi, sannu autana." Baba ya ce, "Ba ni nan, kai yaro mu je waje." Yaron da yake tsaye Abdulaziz ya ɗauko 1,000 ya ba shi. Baba ya ƙwace ya ce, "Na meye wannan kuɗin da ka ba shi?" Abdulaziz ya ce, "A'a na ba shi ne kawai." "To mu ba ma wannan ɗabi'ar." Ya zura kuɗi a aljihu ya ce, "Mu je, kai ma ai za ka ci biskit da alewar ko?" Duk sun cika guri da hayaniya. Baba ya washe baki ya ce, "Ku hau layi a ba ku abin biki ko?" Yara suka hau murna aka kafa layi. Azizan Baba ta kalli Jamila ta ture Mulaika a layi, ganin ta fi ta girma. Tana tsaye ana ta turereniya da hayaniya. Ta ajiye 'yar tsanarta ta tsaya kusa da Baba. Aka fara ba wa yaron da ya siyo. Ana ta rabawa aka zo kan Jamila. Aziza ta ce, "Ba za a ba ki ba ina kallo kika tura Mulaika. Yi nan." Ta nuna mata hanya. Baba ya ce, "Wuce ki tafi mana. Wai ke muguwa to ba za ki sha ba tafi ki ba mu guri." Jamila sai ta sa kuka tana fita a layin. Abdulaziz da ya fito don tafiya hotel ya yi wanka, ya samu ya ci abinci. Ya tsaya yana kallon inda Baba yake ɗaurewa ƙarya gindi. Jamila na komawa gefe ya ce, "Ai ba ubanta ne ya siyo ba, zo ki karɓa." Ya sa hannu cikin kwalin da ke gefen Baba a kan dakali, ya ɗauko biskit da alewa danƙowa kawai ya yi ya ce, "Ungo." Baba ya ce, "Idan ka ba ta wallahi tallahi sai ranka ya ɓaci." Abdulaziz ya ce, "Karɓi mana." Jamila ta ƙi karɓa. Tana kallon Aziza wacce take ta girgiza kai tana kwafa, alamar ta karɓa ta gani kenan. Jamila ta ƙi karɓa, tana kallon idon Aziza.
Ta san halinta yanzu sai ta sa fita ta gagare ta, ƙawayen a guje ta. Abdulaziz ya ga yadda take kallo tana girgiza kai. Watsa masa abinsa ya yi ya ce, "Shegiya mai baƙin hali, kowa ba ki bari ba." Baba ya ce, "Ka fita idona in rufe rasa kunya." Aziza ta kalle shi ganin yadda idanuwansa mai kama da na kyanwa ta kwashe da dariya. Ta kuma kallonsa ta kuma fashewa da dariya. Ganin haka yaran ma suka hau yi masa dariya. A zuciye ya nufo kan Aziza yana huci. Baba ya riga shi yana faɗin, "Ai muddin tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba to kuwa jaki ba zai ji kunyar yi masa tutsu ba, ya tiƙa ɗan banza da ƙasa." Aziza ta ce, "Ku tafi an gama bikin." Baba ya ce, "To shige gida." Tana wucewa Abdulaziz ya ƙwace rigarsa ya bi ta har cikin gidan. Ganin haka Baba ya ɗauke kwalinsa ya bi su yana sababi da masifa. Yaran da ba a zo kansu ba suka ƙi tafiya, sai suka hau Jamila da duka suna ita ta janyo musu. Faɗa ne ya rincaɓe a tsakaninsu. Aziza na shiga kuwa ta nufi jikin Dadi tana fashewa da kuka. Abdulaziz ya shigo yana huci kamar wanda ya yi faɗa da sa'ansa. Dadi ya ce, "Me kai mata?" Abdulaziz ya ce, "Ni yarinyar nan za ta yi wa dariya? Ni sa'anta ne? Wallahi sai na kakkarya ta." Baba Tabawa ta ce, "Idan ka fasa ka raina iyayenka." Inna Gaji ta ce, "Fita ka ba mu guri. Kai na fuskanci babu wanda ka tsana sai Aziza, to ka kiyaye ni. Me za a yi da baƙunta irin taka?" Dadi yana ta rarrashin Aziza wacce kawai makirci ne ya sa ta kuka. Baba da ya ji yadda aka yi masa ca sai ya ji daɗi. Ya ce, "Ko a nan ka san Azizan Baba ta fi kowa a cikin zuri'ar nan, to mu zo ka fita ɗan duniya." Abdulaziz da suya kawai zuciyarsa take yi ya juya a fusace, tare da ƙara ɗamarar addabar rayuwar Aziza da zarar ya dawo daga karatu. Siyama ta ƙara naɗar rahoto don sanarwa da Mami yana barin gidan. Aziza ta tashi ta ce, "Kawo in ƙarasa ba su kayan bikin." Kamar ba yanzu take kuka ba. Tana dawowa kuwa ta ga an yi faɗa ta fara ba su tana jin daɗin faɗan da aka taru aka yi wa Abdulaziz. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don yadda ya tsane ta haka ita ma ta tsane shi. Washegari, Dadi da Baba suka kai ziyara wajen Malam Yusuf mai almajirai. Yana zaune cikin ɗalibansa ga su nan manya da yaro ƙulu da gwani ƙangen da kuma 'yan ƙananan yara maza da mata. Yana gano Baba ya tashi da sauri don taro shi. Malam Yusuf babban malami ne a garin Mazoji. Zama suka yi suka hau gaisawa. Baba ya ce, "Malam, kamar yadda aka saba, ga Aminu nan ya zo a yi masa sauka. Sannan akwai jikata Azizan Baba. Malam, baki ya yi mata yawa ga miyagu suna so su cinye ta. Ita ma a yi mata wani abu na taimako." Malam Yusuf ya yi dariya ya ce, "To Baba, za a yi insha Allah. Alhaji, barka da zuwa." Dadi ya ƙara ba shi hannu suka ƙara gaisawa. Ya ba da kuɗin saukar da ake masa duk lokacin da ya zo garin. Dadi ya ce, "Mu za mu koma Malam." Ya tashi don da wuri yake so ya koma Kano. Baba ya ce, "Yauwa Malam, shiga ka kawo taimakon na kai wa Aziza." Malam Yusuf ya ce, "An jima a aiko a karɓa mata." Baba ya ce, "A'a, ni kam ba zan ɗara ko'ina daga nan ba, sai ka ba ni. Haka kawai a illata min ita, ka san yadda maƙiya suka baibaye ta kuwa? Kai ban cire maka kowa ba, har a cikin zuri'ata akwai su maƙil." Malam Yusuf ya yi murmushi, ya san halin Baba da rigima ya ce, "To bari a kawo ruwa a yi mata tofi yanzu sai a kai mata. Kai Kamilu, shiga ciki ka ɗauko min ruwa." Yaron ya ajiye allonsa ya shiga cikin gidan Malam. Baba ya washe wawulansa yana godiya. A kofin silba aka kawo ruwan na bohol, ya karɓa ya yi addu'o'i a ciki ya ba wa Baba yana faɗin, "A turo a karɓa mata rubutu." Baba ya ce, "To shi Aminun ai komawa zai yi, ya za a yi da shi?" Malam ya ce, "Babu komai, za mu saka shi cikin addu'a." Baba ya ce, To madalla, an gode Malam." Sannan ya tashi. Dadi ya ce, "Kawo na riƙe maka." Baba ya kau da hannu yana janye kofin ya ce, "Bar shi, zan iya da kaina. Abin tsautsayi haka kawai ka zubar min da shi." Dadi ya janye hannunsa suka tafi. Munnir da Siyama da Firiti duk sun ƙagu Dadi ya dawo su wuce. Azizan Baba da ta koma gefe ta zauna gami da zabga tagumi, tana son faɗar abin da ke zuciyarta na son zuwa birni, tana tsoron Baba Tabawa ta yi kyauta da 'ya'yanta. Inna Gaje ta kalle su duk suna tsaye ga tiroli a hannu ta ce, "Ai kwa jira uban naku ya dawo ko?" Siyama ta ce, "Ai jira muke yi."
Ta kalli agogon da ke jikin wayarta 12 har da 20, bayan Dadi ya ce a gida za su yi azahar insha Allah. Tsaki ta ja tana mai buga ƙafa. Inna Gaje ta juyo da sauri ta ce, "Kar ki ƙara yi mana wannan shashancin banzan a nan. Yara duk sai fitsara da rashin kunya." Baba Tabawa ta ce, "Sai haƙuri, ai yaran zamani sai addu'a." Siyama ta taɓa baki ta koma ɗaki ta zauna, ganin har yanzu ba su dawo ba. Abdulaziz da bai samu barci ba saboda ɓacin ran da ya shiga akan Aziza, yanda Baba ya ci masa mutunci kuma Dadi na gani bai iya cewa komai ba, ya ƙara sa shi ɗaukar zafi. A hotel ɗin ne ma ya samu ya yi waya da Mami, inda ya sanar da ita ko Dadi ya yarda ko kar ya yarda gobe dole ya bar garin. Kallon BF ɗinsa ya yi a system ɗinsa har dare ya raba bai sani ba, yana kallo yana istimna'i. Sai da ya gama jagula jikinsa sannan ya yi wanka ya kwanta barci. Da safe ya kira uwarsa tana ɗakinta don ko saukowa ba ta yi ba, tunani take a kan zuwa wajen Malam. Ta ga kiran ɗan nata. "My boy, an tashi lafiya?" Abdulaziz ya ce, "Lafiya ƙalau Momi, an jima zan taho, yanzu zan je can gidan in yi musu sallama." Momi ta ce, "Wace sallama? Kawai ka taho, ni zan ji da mahaifinku. Ba faɗa kake tsoro ba, to ba zai yi maka ba." Abdulaziz ya ce, "Ba za ki gane ba Momi, ba na so su dinga zargin Dadi, hakan ma ba tsira ya yi ba. Wannan tsoron nake ji Momi." "Au, hakan da kake ne zai sa su bar shi? Kai baka san halin waɗannan tsofaffin ba, duk abin da za a yi musu ba burge su za yi ba. Ba ɗan iyaye iyaye ba ne, amma wallahi ko Ka dai tahowarka kawai." Abdulaziz ya yi murmushi ya ce, "Na ga da alama Momi har kin fi ni ƙin ƙauye. Kai ya isa haka nan, ka shirya ina jiran ka, sai ka dawo." Ta kashe wayar. Shiryawa ya yi cikin ƙananan kaya. Kasancewarsa fari sai ya fito tamkar Bature. Key ɗin room ɗin da ya sauka ya bayar ya saɓa jakarsa ya nufi mota. Gidan ya koma don ya san Dadi na jiransa tunda ya kira shi da daddare ya sanar masa ya fito da wuri. Baba Gaje da ta manta da abin da aka yi jiya ta ce, "Aziza, zo ki kai min wannan niƙan injin Iliya." Aziza da take jiran ganin shigowar Dadi da Baba, ta ce, "A'a Baba, idan na tafi na san kafin na dawo sun tafi. Kuma ni, kuma ni," ta kasa faɗa. Inna ta ce, "Ke mene, faɗi mana." Sallamar su Baba ce ta dakatar da su daga zancen da suke yi. "Yauwa ya ki nan Azizar Baba, ga taimako na karɓo miki." Baba ya faɗa yana nufar wajen Aziza. Aziza sai ta sa kuka tana kallon Dadi, don ba ta so su tafi su bar ta. Zamansu a gidan duk da ba wani wasa suke da Firiti ba ta ji daɗi, yanda suka ƙaru. Da zarar sun tafi shi kenan sai su kaɗai. Baba ya ruɗe yana faɗin, "Wane ɗan kusun uwar ne ya taɓa ki iye?" Aziza sai kuka take yi. Inna Gaje ta riƙe baki tana salati ta ce, "Yanzu fa ake mata magana ta kai niƙa. Ta tsaya za ta yi mata rashin ɗa'a wai idan ta je su Siyama tafiya za su yi." Dadi ya je ya kamo ta yana faɗin, "In bar miki su a nan?" Aziza ta kalli Baba ta Baba sai ta kuma sa kuka. Ganin haka Inna Gaje ta zargi wani abu. Ai kuwa ta ce, "Ke Aziza, me ta yi miki?" Aziza ta riƙe baki tana matsar ƙwalla. Baba ta Bawa ta ce, "Ki faɗa mana menene?" Ta ce, "In faɗa Baba ta Bawa?" Ta faɗa tana kallon Baba ta Bawa. Ai kuwa ta ce, "I, ki faɗa Aziza." Ta ce, "Ni zan bi baban birni." Gaban Baba ya yanke ya faɗi ya ce, "Ita ce ta ce ki bi shi? Idan ta gaji da yi miki hidima." Baba ta Bawa da ta ga Baba ya fassara hakan a baibai ta ce, "A'a fa Malam. Cewa ta za ta bi su, ni kuma sanin son da kake mata ya sa na ce kar ta faɗa, don na san ba iya rabuwa da ita za ka yi ba." "Rufe min baki, watakan ba ki son ganinta a tare da ni. To ƙafata ƙafar Aziza." Ya kalli Dadi ya ce, "Aminu, idan na kintsa zan sanar da kai ka zo ka ɗauke mu. Za mu koma marayar ni da Aziza." Inna ta ce, "Ai kuwa ba zan zauna a nan ba, bin ku zan yi." Ita da ta kitsa abin sai dai ta zauna ita kaɗai a gidan. Dadi da ya ji abin kamar a mafarki, shekara da shekaru yana son Baba ya amince da komawa Kano ya ƙi. Aziza yau da ta faɗa ya amince. Ya ce, "Da gaske kake Baba? Za ka koma Kano da zama?" Baba ya ce, "Muddin Azizan Baba tana so, ni ma ina so. Aminu, za mu koma." Azizan Baba sai ta hau dariya tana runguma Baba tana tsalle. Ta ce, "Inna, a bani kayana. Baba, ka tashi mu tafi." Baba ya ce, "Haba. Ta fi so tafi sauran mata. Kin ga ban kintsa yanzu ba.
Ki bari su tafi, mu daga baya idan mun gama sallama da kowa sai ya zo mu tafi ko kuwa? Aziza ta ce, to ka faɗa wa Baba kar ta bayar min da 'ya'yana. Baba Tabawa ta ce, ni Maryama ba wanda zan bawa. Aziza ai kin gama ai ya gama. Siyama ta ce, wai Baba da gaske kake? Za ku koma can da zama? Baba ya ce, ƙwarai kuwa Maryamu. Ta jinjina kai tana hasaso yadda Mami za ta yi idan ta ji wannan mummunan labari. Abdulaziz ne ya yi sallama yana mai nufar inda ya gansu kowa a tsaye. Baba da Aziza ne a zaune. Ɗan duƙawa ya gaishe su, ƙannensa suka gaishe shi. Aziza da ta yi kamar ba ta san da zuwansa ba. To masu sauraro.